وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah ya ce, "Idh qala lahu rabbuhu aslim." Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, miƙa wuya, sallama, ka saduda gare ni. Qala, Annabi Ibrahim sai ya ce, "Aslamtu li rabbil alamin." Allah, na miƙa wuya baki ɗaya. Domin shi Annabi Ibrahim, duk jarrabawa da ake ma bawa akan bin Allah, Allah da kansa a Qur'ani ce na ma Annabi Ibrahim ya ci jarrabawarsa. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, ay fa addahunna. Allah ya ce, Allah, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, ubangijin Annabi Ibrahim ya jarrabi Annabi Ibrahim, yi kaza, bar kaza, yi da'a, kar ka saba. Allah ya ce fa atammahunna, Annabi Ibrahim ya ci jarrabawarsa duka. Qala, Allah sai ya ce mishi, "Inni ja'iluka lin-nasi imama." Allah ya ce zan sanya ka ka zama chief imam na mutane. Shi yasa shi ake ce mishi wa Ibrahim alladhi waffa. Allah ce da Annabi Ibrahim da ya gama kwantarakinsa. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, sallama, miƙa wuya. Qala, sai ya ce, "Aslamtu li rabbil alamin." Na miƙa wuya ma Allah ubangijin talikai. Ku ji, sai Allah ya ce wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Wannan wasiya da Allah ya ma Annabi Ibrahim, ya ce ka miƙa wuya, ka yi biyayya, ka sadaukar, ka yi ɗa'a. Annabi Ibrahim ya ce, Allah, na miƙa wuya baki ɗaya. Annabi Ibrahim na dawowa gida, shi ma sai ya tara ‘ya'yansa. Wasa biha Ibrahim banihi. Annabi Ibrahim shi ma sai ya ajiye ‘ya'yansa, ya yi musu irin wannan wasiya da Allah ya mishi. Wa Yaqub, bayan ya ajiye ‘ya'yansa Annabi Ismail da Annabi Isaac, shi ma Annabi Isaac yana komawa gida sai ya je ya tara ‘ya'yansa Annabi Yaqub ya gaya musu, shi ma Annabi Yaqub ya je ya tara ‘ya'yansa su Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Allah ce su ma ya musu wasiya. Wannan shi ne hakkin ɗanka na farko a kanka. Hakkin ɗanka na farko a kanka shi ne ya bauta ma Allah, ya kaɗaita Allah da bauta. Ba shi ne hakkin ɗanka na farko a kanka biya mishi kuɗin makaranta ba. Ba shi ne hakkin ɗanka na farko a kanka nema mishi makaranta mai tsada ba. Abu na farko, ɗanka ya iya alwala, ya iya sallah. Dalilin da ya sa Allah ya halicce shi shine don ya bauta ma Allah. Yadda hakkin Allah na farko a kanka shi kaɗaita Allah da bauta, haka hakkin Allah na farko a kan iyalanka shine su kaɗaita Allah da bauta. Wannan wasiya Allah yana ma Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim na komawa gida, shi ma sai ya tara ‘ya'yansa, ya musu wannan wasiyar da Allah ya mishi. Annabi Yaqub, babansa na gama mishi wannan wasiyar, shi ma sai ya je ya tara ‘ya'yansa, sai ya musu wannan wasiyar. Wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya, ya ce ya ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-dina. Allah ya zaɓar muku da addini, nagartaccen addini shine addinin Musulunci. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku sake ku mutu face kun miƙa wuya wajen bauta ma Allah, kuna bauta ma Allah shi kadai, kuna musulmai, kun sallama. Yace kar wani a cikin ku ya sake ya mutu face akan haka. Wannan wasiyar Allah ya ma Annabi Ibrahim. Kaga yadda wasiyar ta ɗauko ‘ya'ya, yau ga wasiyar ta bi harkan jikoki. Duk abin da ka ji hakkin ɗanka ne a kanka, ka je ka zaunar da shi ka gaya mishi. Idan sallah ka ce mishi ku tafi ku yi, kar ka nuna mai sallan wa kai zai yi wa, ka nuna mishi ya yi alkawari ma Allah zai yi sallah a cikin jami'i. Wannan sallah Allah zai tambaye shi. Ya bauta ma Allah, ka nuna mishi hakkin wanda ya kera shi ne a kansa ya bauta mishi. Kar ya yi wasa da bauta. In ya yi wasa da bauta, komai zai ɓaci.
Idan ya tsaye da bauta, zai yi nasara ko a cikin jeji yake rayuwa. Domin Ubangijin da ke kula da mutane a cikin gari shi ke kula da dabbobin da suke jeji. Allah sai ya ce, am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Allah ya ce kuna halarci, ma'ana ina ma da kuna nan lokacin da mutuwa ta halarto ma annabi Yaquba. Allahu akbar. Ka dubi yadda Allah ya ta ba da labarin annabi Yaqub a Qur'ani. Lokacin da Annabi Yusuf ya zo ya same shi, ya ce mishi, baba, na yi wani mafarki. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsu wal-qamaru ra'aytuhum li sajidin. Yace na yi mafarki, ga irin mafarkin. Baban ya ce mishi, ya bunayya, ya ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikwatika, kar ka faɗi mafarkin nan mai yan uwanka. Can an jima, baba, Annabi Yusuf muna so mu tafi da shi jeji. A'a, ban yadda ku tafi mun da ɗana ba. Can an jima, a'a, kirkeci ta cinye shi. Can an jima, ku je ku nemo mun ɗana. Duka Alkur'ani ya zo da labarin. Yau wannan aya sai ga Allah na ba mu labarin annabi Yaqub ya kwanta a shimfiɗar mutuwa wadda bai tashi a kanta. Duk an gama rayuwa, an yi auren, an haifi 'ya'yan, an yi faɗa ma 'ya'yan, an yi wasiya ma 'ya'yan, an kai an kawo, yau kuma an zo shimfiɗan ƙarshe. Wannan shine wa'azin da Alƙur'ani ke. Yana daga cikin mafi tasirin abun da za ka mora na addini shine bibiyar labaru na Alƙur'ani. Wata rana Annabi Ibrahim gumaka ya je sassara, rantsuwa ya yi waɗannan gumaka da ake bauta sai ya daddatsa su. Watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Allah ya ce faja'alahum juzaza, ya je ya daddatsa su, illa kabiran lakum, ya bar babba. Da aka zo rigima sai ta tashi. Man fa'al hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin. Qalu, sai waɗansu daga cikin mutanen garin suka ce, sami'ina fatan yadhkuruhum, mun ji wani saurayi yana sukan gumakan, lalle shi abin tuhuma ne. Yukalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Kaga wannan a cikin Alkur'ani yake. Wannan lokacin da ya karya gumakan, da nassin Alkur'ani suka ce sami'ina fatan, mun ji wani saurayi. A lokacin ana cikin ƙuruciya. Can a suratu Ibrahim sai ga Annabi Ibrahim yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Isa. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya ban haihuwa bayan na tsufa. Kaga a can gashi ana cewa saurayi, a nan gashi ana cewa ya tsufa. Kaga wannan babban birnin Niyami, wallahi wata ran za a wayi gari wanda ya san ka a garin nan ma ya mutu. Duk garin nan wallahi sai an wayi gari duk garin nan ba wanda ya ce ya san ka ko ya taɓa ganin ka. Kuma ana nan ana tafiya. Mutum dubu nawa suka mutu a garin wadda sai dai ku karanta a tarihi. Yadda suka wuce za ka wuce. Allah ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Allah ya ce da kuna nan lokacin da mutuwa ta halarto ma annabi Yaquba, idh qala li banihi, sai ya tara ƴaƴansa. Kun ga a ayar baya ai ya musu wasiyan tun lokacin da babansu su ma ya musu wasiya. Yau kuma yana shimfiɗan ajali sai ya tara su. Mata abuduna min ba'di. Annabi Yaqub ya tambayi ƴaƴansa ya ce idan na mutu, in kwana na ya ƙare, me za ku ci gaba da bautawa? Ƙalu, suka ce na abudu ilahaka, baba, za mu bauta ma abin bautanka, za mu bauta ma Allahnka, wa ilaha abaika, za mu bauta ma Allah abin bautan mahaifan, bauta ma Allah ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, kuma duk mun miƙa wuya. Annabi Yakub sai ne da kansa kan shimfiɗarsa sai ya cika. Ina dai magana ya kare. Yadda ka ga wannan kissan Alƙur'ani, ba wata kissa da Allah zai bayar a matsayin labari. Duk kissar da ka gani a Ƙur'ani, Allah ce zan ba ku ne don ku ɗauki darasi a ciki. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ce duk kissoshin da nake ba ku a Ƙur'ani akwai wa'azi da nake so ku ɗauka. Alƙur'ani jarida ne.
Ma kana hadithan yuftara. Allah ce Alqur'ani ba labari ne da ake kirkiransa ba, magana ne na Allah. Duk yadda ka tsare ibada, domin haka mutane su za ka samu mutum a masallaci yana sallah a sahun gaba, yarsa kuma tana gida tana kallon fim. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yadda Allah ya wajabta maka, wato in uwa, abin da nake faɗa shi ne, ba wani sharri da masifa da mutum zai samu kansa a ciki kamar a ce zai shiga wuta. Allah da kansa a Ƙur'ani ya ce, wadda na sa shi a wuta na tozarta shi. Duk wadda aka ce makomarsa wuta, makoma ta yi muni kuma makoma ta ƙazanta. Duk abin da zai tsare ka daga wuta. A yanzu muka karanta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa, Allah zai tambaye shi akan kiwo. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah sa'ilun kulla ra'in an mastar'ahu. Allah mai tambaya ne, zai tambayi kowa akan abin da ya bashi kiwo, abin da ya bashi ya kula da shi. A hafiza zalika an bayya, ya kiyaye abin kiwon, bai kiyaye ba, Allah zai tambaye shi. Annabi ya ce hatta yas'ala rajula an ahli baitihi, har Allah zai tambayi mutum akan iyalan gidansa. Ko ka kiyaye kiwon da aka baka, Annabi ya ce Allah zai ma tambaya don a baka sakamako na aljanna. A wani hadisi Annabi ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, babu wani bawa da Allah zai bashi wani abun kiwo ya mutu yau mai mutu, ya mutu a ranar da kwanansa ya ƙare, wa huwa gashin li ra'iyatihi, yana mai tauye hakkin abunda aka bashi kiwo. Hakkokin 'ya'yanka da zaka tauye, mafi munin hakki da zaka tauye shine ya zan ɗanka bai san addini. Yana da wanda ya halicce shi, ba kai ka halicce shi ba, ba kai ne ubangijinsa ba, rayuwarsa ba tana hannunka ba. An ɗora ma kula da shi kamar yadda kai ma aka ɗora ma wasu suka kula da kai, kamar yadda aka ɗora ma wasu su kula da kai, kai ma aka ɗora ma ka kula da su. Annabi ya ba da labari akwai matar da akan kyanwa ta shiga wuta, balle akan mutum. Yana daga cikin mafi girman hakkin 'ya'ya darussan da Suratul Luqman take ɗauke da shi.
وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wa idh qala Luqman li ibnihi, Allah ya ce ka tuna lokacin da Luqman ya ajiye ɗansa wa huwa ya izuhu, yana mishi wa'azi. Ya bunayya, ya ce mishi ya kai ɗana. Yana daga cikin mummunan al'adar mutanenmu a game da babi na tarbiyya shine yana da wahala, yana da wahala kaga wani a cikin mutanenmu ya ajiye ɗansa yana mishi nasiha ɗin bai yi laifi ba. Yana da wahala. To yana da wahala duk mai wannan ɗabi'an ya iya tarbiyyar ‘ya'yansa. Wato duk wanda kaga zai ma ɗansa faɗa, to ɗan ya yi laifi ne. Amma in ɗan bai yi laifin da saƙo a cikin lokacin da ka isar mai da saƙo a cikin natsuwa, lokacin da ka gaya mishi abun da ka gaya mishi bai yi komai ba, to a lokacin abun zai zauna a ransa yana tunanin wannan abun. Amma idan za ka mai faɗa ne bayan ya yi laifi, to shi ma dama ya san za ka yi faɗan kafin nan, zai shirya ma abun. Mutanenmu ne kawai idan ka ga mutum da ɗansa daga shekara 9, 10 zuwa 12 ko 14, to yana da wahala. In ka ga mutum da ɗansa, to ɗan ƙaramin ɗa ne, ɗan shekara 2, ɗan shekara 4. Amma yana da wahala ka ga wani daga cikin mutanenmu na yawo da ɗansa ɗan shekara 12. To a wannan.
Ɗin kuma a lokacin ɗan yake bukatan uba. Shine ma'anar falamma balaga ma'ahu sa'aya da Allah ya ambata game da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail. Duk wanda ka gana yawo da ɗansa, za ka samu ɗan shekara 2 ne, ɗan shekara 3. A lokacin ɗan ya fi bukatan uwarsa. Daga lokacin da ya kai shekara 7 zuwa 10, to a lokacin kuma yana da wahala maka samu yana tsoron mamansa. Shi yasa za ta yi magana ya ce mama kenan, saboda a lokacin ya fara zama mutum, a lokacin ubansa yake buƙata. Shi yasa a musulunci in yaro ya kai wannan shekaru, ko da bayan rabuwa ne da uwarsa, ake so a mai da shi wajen ubansa ko wajen yan uwan uban, domin a lokacin yana buƙatar rayuwa da maza ne. Saboda haka lokacin da ka fito za ka tafi kasuwa, wata ziyara da ba keɓantacciya ba ce ta musamman, ka kira shi ka ce zo ka raka ni waje kaza. Wannan zai sa ya ji kusancinka da shi ya ɗara kusancinsa da kowane aboki. Amma ko ka tafi da shi ko kar ka tafi da shi, zai nemi wadda za su tafi tare. Ya bunayya, ya ce ya ɗana, la tushrik billah, kar ka sake kai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. Ba wani laifi mafi girma da za ka yi in mutum ya mutu yana shirka, Allah ya ce ya haramta mai shiga aljanna. Ka dubi rahama irin ta Allah. Ya ce ya ɗana, ka dubi yadda yake kiran sunan ɗan, ya bunayya, ya ɗan ɗana, kira da yake da akwai tafsasawa a cikin kira, domin ya shigar da wannan saƙon cikin zuciyarsa. La tushrik billah, ya ce mishi kar ka yi shirka da Allah, ma'ana kar ka zo bauta ma Allah ka haɗa shi da wani, kar ka bauta ma wani Allah. Inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. Bayan ya gama mishi magana akan shirka, ya dawo mishi magana akan biyayya ma iyaye, ya zo yi mishi magana akan sallah. Ya bunayya, ya ce ya ɗana, aqimi sallah, ya ce ɗana ka tsaye da sallah. Yana daga cikin tsayi da sallah yin sallah akan lokaci. Yana daga cikin tsayi da sallah yin sallah a cikin jam'i. Yana daga cikin tsayi da sallah yin sallah tare da khushu'i, wallazina hum fi salatihim khashi'un. Tsakani da Allah, ka je ka gwada yanzu, ka koma ka je ka tara 'ya'yanka, ka ga waye ya iya zaman tahiya mai kyau. Wata mamansu ma ba ta iya ba. Ka je ka gwada, ka je ka zauna yanzu, ka kira ɗanka ko ‘yarka ko matarka, ka ce don Allah karanta mun tahiyan sallah. Wataƙil yana da wahala ta yi, ka ji abin da za ta yi daidai ko ba za ta yi daidai. Wannan duka ma'amurihim dhurriyyatuhum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah sai ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya ce kar fa mu haɗu da ku ranar kiyama ku ce mun kun gafala ko kun manta. Allah ce kar fa mu haɗu akan bauta mini ranar alkiyama ku ce kun manta ko wani abu ya shagaltar da ku. Allah ce kar mu haɗu ranar lahira ku ce mun kun manta. Tun da wannan don shi aka halice ka, dole ka tsaya ka kare. Ya bunayya, ya ce ya ɗana, aqimu salata, ka tsaye da sallah, wa amur bil ma'ruf, ka dinga umurni da kyakkyawan abu, wanha anil munkar, ka dinga hani daga mummunan abu. Sai ya ce mishi inna zalika wasbir ala ma asabaka, kuma kai haƙuri kan duk abin da zai same ka a rayuwa. Ita rayuwa haka take ɗana. Mu ma manya da ka gan mu nan, wani lokaci muna kuka. Akwai da baya kuka? Wataƙila satin da za ka bar duniya ma sai ka yi kuka. Haka kuma rayuwar take. Ba ran da za a ce wai kai ka kai matakin da ba za a bata maka rai ba, babu. Ya ce ya ɗana, ka zan mai haƙuri, kar komai ya same ka ka ce za ka zo ka gaya wa babanka. Komai ya same ka za ka ga ka zan. Ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin, duk abin da za ka aikata a duniya, abin in daidai da ƙwayar komayya ne, fatakun fi sakratin, ka aikata abin a cikin kurman dutse, ka je ka ɓuya, ka fafake dutse, ka shiga ka aikata abin. Aw fi samawati, ko ka haura sama inda ba kowa, aw fil ardi, ko ka huda ƙasa ka shiga ka je ka aikata laifin, ya ati biha Allah, Allah zai zo maka da abin da ka aikata ranar alkiyama. Ya ce mishi ɗana kar Yanzu wannan yaro tarbiyyarsa ta yi ɗaya da wadda bai sami irin waɗannan iyaye ba. Ya bunayya, ya ce mishi, ya ɗana, innaha in taku mithqala habbatin min khardal, duk aikin da ka aikata mai kyau ne ko mummuna, fatakun fi sakrati, wannan aikin ya kasance a cikin kurman dutse, duk duniya ba wanda ya ka aikata in ba Allah ba, aw fi samawati ko sama, aw fil lokacin da yake gaya ma ɗan waɗannan maganganu, ɗan bai wuce shekara 10 zuwa shekara 12 ba, amma bayan shekara 40 sai gashi yana ce baban, haza ta'awilu ru'yaya min qablu, baba ka ga fassarar mafarki na ko? Ya riƙe ko bai riƙe? Ya riƙe, ya riƙe. Ka zauna ka dinga magana da ɗanka. Idan bai je sallah ba, ka gan shi yana wasa ko yana ƙwallo ko yana wani abu, kira shi ku zauna, ka ce mishi, wani me a rayuwa na ragar maka? Ina kula da abincinka, ina kula da suturanka, ina kula. Idan baka yi sallah ba, annabi ya ce za a tsayi da ni ranar kiyama a mun hisabi da kai. Ni na maka duk abin da ya kamata na maka, me yasa kake so ka sa ni rigima a cikin rigima bayan na mutu? Zai yi saurin gane, zai yi saurin fahimta. Duk ran da bai yi sallah ba, zai tuno wannan magana da ka gaya mishi. Ka gaya mishi, wani in baka sallah za ka sa ni a rigima bayan na mutu. Annabi ya ce za a kira ni a tambaye ni akan ka. In an samu sakaci na, wannan magana da za ka gaya mishi cewa zai sa ka a rigima bayan ka mutu za ta fi tasiri a ransa sama da bulalan da za ka mishi. Ya ati bi Allah, ya ce mishi Allah zai zo da wannan aiki ranar alkiyama. Yaron da aka cusa mishi wannan abun a cikin yarantarsa, duk abin da zai yi ya tuna Ubangiji ya ce mishi ko a cikin dutse ko a cikin ƙasa yayi, za a zo mishi da wannan aikin. Wallahi ko ka mutu Allah zai kula maka da shi, tunda ka nemi taimakon Allah a kai. Ya ce mishi waƙazid fi mashika, ya ce ɗana ka dinga natsuwa lokacin da kake tafiya, waghdud min sautika wala tusayyir khaddaka linnas. Ya ce mishi kuma ɗana, kar ka yadda ka dinga ɗaga kai kana ma mutane kallon banza a cikin rayuwa. Kar kana tafiya ka gamu da wani gurgu ne ka ci wannan gurgun kaskantacce ne. Ya ce mishi ɗana kar ka yi haka. Kar kana tafiya ka gamu da wani makaho ka mishi kallon kaskantacce, ko ka ga wani talaka ka mishi kallon kaskantacce. Ya ce ɗana wala tusayyir haddaka linnas, kar ka dinga ɗaga kai kana ma mutane kallon banza. Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka dinga tafiya kana takama. Wa qasid fi mashika, ya ce ka dinga natsuwa a cikin tafiyarka. Sai ce mishi wa gadud min sautika, in za ka yi magana ka dinga magana da natsuwa. Yana daga cikin ladubban musulunci. Ko waya wannan, waya wannan, ba dama in za ka yi waya ka damu waɗanda suke tare da kai. Wani idan yana waya ko bacci ba ka isa ka yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka addinin musulunci yake. Kana magana ne da wanda kake magana da shi a waya, ba kana magana da mutanen anguwa ba ne, ba kana magana da mutanen cikin gida ba ne. Waghdud min sauti, ya ce ka dinga rintse sautin ka, duk wanda za ka yi magana da shi ka yi magana da shi, kar ka dinga magana da kowa. Inna ankaral aswati la sautul hamir, ya ce mafi sauti mafi kyama da Allah bai so sautin jaki shine shi in ya ɗaga duk anguwa kuwa sai ya ji. Wayannan ayoyi da muke ta karanta fa yaro ake gaya wa ɗan shekara 9 zuwa 10 zuwa 12. Me yasa? Saboda hakkin ɗan ne akan uban, uban ya tsare mishi wannan. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا
Allah ya ce ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wata wuta ta masifa. Ashe ana buƙatar ka tsare kanka, ka tsare iyalanka. Mafi munin abin da mutum zai samu kansa a ciki bayan wannan rayuwa shine bayan waɗannan abubuwa duka ka ji su, ka zo kuma kana ɗan gasa. Ita rayuwa babu randa za ta daidaita maka yadda kake so. Allah bai tsara rayuwa a haka ba. Yadda ka ga ranka na ɓaci, haka ran shugaban ƙasa yake ɓaci. Yadda ranka na ɓaci, haka ran gwamna yake ɓaci, haka ran mai kuɗi yake ɓaci, haka ran malami yake ɓaci. Duk ran da kace wai kai ɓacin ran ne ba ka so, to ka sa kanka a matsala. Abin da ke wajibi a kanka shine ka yi ƙoƙari ka tsare abin da aka halicce ka da shi. Ɗan uwana masu albarka, mafi girman haƙƙi na Allah a kanmu shine mu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Idan mun tashi bauta ma Allah, mu kaɗaita shi da bauta. Kar a ce bautar muke yi sannan ba mu keɓance bautar mu zuwa ga Allah ba. Yadda Allah ya wajabta mana mu bauta mishi don mu tsira, haka Allah ya wajabta mana mu kula da ibadar iyalanmu don mu gudu tare mu tsira tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.
Alhamdulillah, muna ma Allah madaukakin sarki godiya, kuma hakika a natsu, a natsu ya ku yan uwa masu albarka. Sai shiga waɗanda suka yi dukkanin karatukan da malam yake gabatarwa, sai su shiga ga masu buƙata kenan, sai su zo su ga wannan bawan Allah yana sayar da su. Hankuri za mu ba ɗan uwa wannan muryar, muna da tabbacin cewa al'umma suna cike da kishirwarta. Wani daga nesa da cewa wai gwamnaye ne masu cewa sai sahin nan. An turo tambayoyi masu ɗimbin yawa tun shekaran jiya ake turo tambayoyi. Malam ba zai samu damar amsa waɗannan tambayoyi ba. Malam ya ce a mishi uzuri. A yi haƙuri ya ku ‘yan uwa. A yi wa malam addu'a, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa rayuwarsa albarka da zuriyarsa gaba ɗaya da ɗalibansa gaba ɗaya. Mu kuma da muka saurara wannan muhadara da malam ya gabatar dangane da tarbiyyar ‘ya'ya, Allah maɗaukakin sarki shi haɗa mu a cikin gidan Jannatul Firdaus. Akwai muhadara gobe insha Allah da ta ƙare ba. Muna ba ‘yan uwa haƙuri, shugabanni da sauran al'umma gaba ɗaya waɗanda suka halarta wannan majalisi. Malam zai yi addu'a insha Allah. Muna ba da haƙuri. Gobe insha Allah ‘yan uwa za mu sake haɗuwa a CCOD insha Allah tare da malam. Dan haka kamar yadda muke nanatawa, masu tambayoyi su yi haƙuri, maza da mata, mun samu tambayoyi waɗanda suke bila adadi.